إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da dukkan yabo ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, muna ƙara godewa Allah Maɗaukakin sarki wanda cikin ikon shi da yardan shi ya dawo da mu wannan wuri mai albarka, ɗaya daga cikin ɗakuna na Allah Maɗaukakin sarki wanda ake kira da Aga Islamic Center, wanda yau muke 9 ga watan 7 shekara 1442 hijira na manzala sallama, wanda kuma ya zo daidai da 21 ga watan 2 shekara 2021 miladiyar Annabi Isa alaihi salam. Yau ranar Lahadi rana ne da muke karatun littafin Kitabu Tauhid wallafar Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab, da fatan Allah ya ji kanshi da rahama. Babin da muka karanta a satin da ya gabata, babun nahyi an sabbin rihi, babi ne da ya magana dangane da hana zagin iska. Yau kuma insha Allahu ta'ala za mu tashi a babu qaulullahi ta'ala yadhunnuna billahi ghayra al-haqqi dhanna al-jahiliya yaquluna hal lana min al-amri min shay yaquluna hal lana min al-amri min shay qul inna al-amra kullahu lillah yukhfuna fi anfusihim ma la yubduna lak yaquluna law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور. Wannan babi zai muna magana dangane da wannan aya, zai muna magana dangane da wannan aya cikin suratu Ali Imran. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya zunnuna billahi, suna yin zato dangane da Allah, ghairal haqqi, zaton da ba na gaskiya ba, zaton da ba haka yake ba, zannal jahiliyyati, zato irin na mutanen jahiliya. Kenan wannan babi dangane da ababen da suka shafi tauhidi, akwai abun da yake tunani ne, zato ne a cikin zuciyar ɗan adam, amma kuma yana da alaƙa da tauhidi. Kamar yadda baya muka karanta a dalilai da suke nuna muna maganganu ba aiki ba, magana shi ma yana da alaƙa da tauhidi.
Akwai maganar da yake rusa tauhidi, akwai kuma maganan da yake ƙarfafa tauhidi. So haka nan a cikin zato, ababen da ɗan adam yake zato a cikin zuciyoyinsu, Allah ya ce yadhunnuna billahi ghayra alhaqqi, suna zato dangane da Allah zato wanda yake ba na gaskiya ba, dhannal jahiliya, zato irin na mutanen jahiliya. Waɗansu ababe da ɗan adam zai dinga tunawa dangane da abin da ya shafi Allah Maɗaukakin sarki, irin zato da zai dinga tsammanin abu kaza dangane da Allah. So shi kanshi ya kamata ya yi karatu a kanshi, ya san wane irin zato ne ya kamata ya jingina shi zuwa ga Allah, me bai kamata ya yi zaton shi dangane da Allah ba. Allah ce ya ƙuluna hallana min al'amri shay, suna cewa shin muna da wani abu cikin wannan al'amari? Kul innal amra kullahu lillah. Sai Allah ya ba su amsa ya ce ka ce musu al'amarin gabaki ɗaya a wurin Allah yake. Abin da ya faru a Uhud na kashe wasu da yawa cikin sahabban manzala sallama wanda ya kai adadin mutum 70, sai waɗanda suke da cuta na munafurci a cikin zuciyoyinsu suna shakku dangane da alkawari na nasara da Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu a baya, cewa zai taimake su, zai kuma taimaki manzon shi, zai kuma rinjayar da addinin shi akan dukkan sauran addinai. So sai suka fara zato, shin al'amarin haka yake kuwa? Yaquluna hallana min al'amri min shay. So shine sai Allah ya ce qul innal amra kullahu lillah, al'amari gaba ɗaya a wurin Allah yake. Yukhfuna fi anfusihim ma la yubduna lak, suna ɓoye abin da ke cikin zukatansu na tunani wanda ba su bayyanar maka da shi, bi ma'ana dangane da zaton da suke yi wa Allah cewa babu wani nasara, ba zai kawo musu taimako ko agaji ba. Yaquluna law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna, suka ce ai da a ce suna da wani al'amari a hannunsu da nasara tana tare da su da ba kashe su a nan ba. Sai Allah ya ce kulka ce da su law kuntum fi buyutikum, da a ce za ku zauna a cikin gidaddajinku ku ƙi fita, labarazal ladina kutiba alaihimul qatlu ila madaji'ihim. In dai lokacin mutuwa yayi to dole kuma sai mutum ya fito ya tadda ita mutuwa din. Duk wanda kaga ya tsallake to daman wa'adi ne bai yi ba, amma idan lokacin ya riga ya cika to shikenan, shi da kanshi zai nemi inda mutuwa take, shi da kansa. Sannan kuma tajriba ma ya tabbatar mana da haka. Mutane da yawa, bi ma'ana experience a rayuwa da ake da yawa, wani zaka ga ya fi kowa gaggawa ya tafi wani waje, ana cewa ya haƙura ya jira sai kaza, yana cewa ba zai jira ba, sai ya tafi kuma shikenan ba daɗe ba sai ka ji an ce ya lokaci ya yi, ya je ya tadda mutuwansa. Kamar yadda Allah ya ce kul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Ka gaya musu innal mauta alladhi tafirruna min, mutuwar da kuke ta gudun nan, Allah ce fa innahu mulaqikum, ita mutuwa haɗuwa take da ku, ba bin ku take yi ba, ba riskanka za ta yi ba. In ka yi gabar da gudu don ka gudu mata, to ta gabar ɗin take zuwa. Duk inda ka gudu za ku haɗu da ita ne, tana zuwa tana fesin naka ne, ba ta baya take bin ka ba. Innal mauta alladhi tafirruna min. So haka Allah ya ce wanda aka rubuta musu mutuwa ko a ina suke, mutuwan za ta same su. A wani waje ya ce walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da za ku shiga cikin gini katanga wanda an gina, an yi gini, an sake gini, an kewaye ku ko ta ina, in lokaci ya yi za ta riski mutum a wannan wajen. Kamar yadda wasu suke kawo labarin wani athar cewa wani ya kawo ziyara wajen Annabi Suleiman alaihi salam. Lokacin da ya zo sai ya zauna cikin sahabban Annabi Suleiman, sai wani ya ga bakon yana ta kallon shi, ya kalle shi ya fiye ƙirga. Duk lokacin da ya juyo sai ya ga idon shi a kan shi yake, sai ga idon wannan a kan shi yake. Sai bayan bakon ya tafi sai ke tambaya Annabi Sulaiman ya ce waye wannan? Sai ya ce ai shine malakul maut, shine mala'ikan mutuwa.
Sai ya ce kai, ya ce amma kuma ba duk lokacin da na juyo kansa idonsa yana kallo na ne. Sai ce to la'alla lokacin ka ya kusa ne, wa'adi ya kusa. Sai ce Annabi Sulaiman, a to abun da za a yi, taimake ni da iska, tunda an hore maka iska, ta ɗauken yanzu yanzu ta tafi da ni birnin Sin saboda ya samu ya tsira. Shikenan iska sai ya ɗauke shi. Annabi Sulaiman ya ba da umarni sai ya tafi da shi birnin Sin. Yana zuwa can sai ga mala'ikan ya dawo. Sai ke cewa abin da ɗazu ya bani mamaki, wani na tarar a majalisanka yana zaune, kuma ina dubawa saura 'yan mintota ne an bani zan ɗauki ransa, amma an ce min a birnin Sin zan ɗauka. Sai nike mamaki, to ya za a iya tafi birnin Sin, tafiya ne kuma watakila na watanni mai yawa. So kaga sai ya roƙa akan a taimaka a kai shi da wuri. So ashe a can ne ajalin yake. So don haka shine Allah Maɗaukakin sarki yake cewa qul law kuntum fi buyutikum labaraza alladhina kutiba alaihimul qatlu ila madaji'ihim waliyabtali Allahu ma fi sudurikum waliyumahhisa ma fi qulubikum. Abin da ya faru da ku a Uhud, so Allah Maɗaukakin sarki yakan yi dukkan ababe akwai dalili. Ubangiji ya yi haka ne domin ya jaraba ku. Rayuwa dole sai da jarabawa. Ba za a bar ku haka kawai don kun ce kun yi imani ba, dole a kawo jarabawa. Sannan kuma wali yumahhisa ma fi qulubikum, Allah zai tace ya wanke zuciyoyinku idan ana kawo irin wayannan. Wallahu alimun bi dhati sudur. Allah Maɗaukakin sarki masani ne dangane da ababen da suke cikin zuciyoyin bayi. Wannan yana nuna muna dukkan zato da ɗan adam zai yi, to ka yi wa Allah zato wanda yake kyakkyawan zato, domin babu wani abu wanda yake akasin kyakkyawa daga wurin Allah Maɗaukakin sarki. Ko meye Ubangiji yana hukunta abin da yake mai kyau ne, hikimarsa ne ta tabbatar da haka. So lokacin da bawa yake munana zato, yana tunanin cewa ba zai samu nasara akan abu kaza ba, wanda kuma Allah ya yi alkawarin samun nasara a kai, yana tunanin ba zai iya cimma abu kaza ba, wanda kuma Allah ya yi alkawarin ɗauki akan wannan abin. So kamar yana muzata zato, imma yana tunanin alkawarin Allah ba zai cika ba, shi yasa yake shakku a kai, imma kuma yana ganin Allah Maɗaukakin sarki bai da iko akan wannan abin. So kaga aƙida ce wacce ta shafi tauhidi. Cikakken tauhidi shine Allah Maɗaukakin sarki zai iya yin komai, sannan kuma dukkan abin da ya yi alkawarin su zai cika. Idan ka ga ba a samu ba, to daga wurinka ne la'alla wasu rukunai ba su cika ba, ko kuma wata hikima ta Allah Maɗaukakin sarki wacce take tafi wancan alkhairi. Ya ce wa ƙauluhu, da faɗin Allah, adh-dhannina billahi dhanna sau'i alaihim da'iratu sau. Adh-dhannina billahi dhanna sau'i, wa'yanda suke masu zato suna yi wa Allah zato, dhanna sau'i, mummunan zato. Allah ya ce alaihim da'iratu sau, mummunan abu ne zai kewaye su. Dukkan wanda yake muzata zaton shi zuwa ga Allah, so abin da zai faru da shi shine zai dinga gamuwa da munana ababe, domin Allah ya ce ina nan a inda bawana yake zatona. Yadda ka ɗauki Allah Maɗaukakin sarki, to yana nan a gare ka a haka. Ka ɗauka ba zai yi ba, to ba zai yi maka ba. Ka ɗauka zai iya, to zai yi maka. Da shi kaɗai ka dogara, to zai isar maka. Qala Ibn al-Qayyim fil ayati al-ula, Ibn al-Qayyim ya fassara ayar farko da muka karanta, ya dhunnuna billahi ghayra al-haqqi dhanna al-jahiliya. Yace fusira hadha adh-dhannu bi annahu subhanahu la yansuru rasulahu. Yace an fassara wannan zaton da wayancan mutane suka yi a lokacin Uhud, suna zaton cewa Allah Maɗaukakin sarki ba zai taimaki manzon shi ba, wa anna amrahu sayadmahillu, sannan kuma suna tunanin cewa al'amarin wannan addini da manzo Allah zo da shi zai ɗaiɗaice, abun zai watse da haka kawai, saboda kawai qadiyya da ta faru da su a Uhud, jarabawa kawai guda ɗaya da Allah ya kawo, daga nan kawai sai suka canza tunaninsu saboda cuta da yake cikin zuciya. Dama Allah Maɗaukakin sarki ya ce mutane akwai wanda wa minan nasi man ya'budillah ala harf, fa in asabahu khairun itma'anna bihi wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah dhalika huwa al-khusranul mubin. Allah ce cikin mutane wa minan nasi man ya'budullaha ala harf, cikin mutane akwai mai bautan Allah A gaba gefe-gefe. Fa in asabahu khairu itma'anna bihi, idan alkhairi ya zo, bi ma'ana ya samu walwala, ko kuma hukuncin da ya zo din ya yi daidai da son zuciyarsa, daman yana son abun kuma sai ga aya a kai, so shikenan sai ya samu nutsuwa ya ce haka ne, masha Allah, yana sauri yana gaggawan tabbatar da wannan abun. Wa yana sabatu fitina, amma idan kuma wani abu na jarabawa, fitina ya zo a gare shi, Allah ya ce in qalaba ala wajhihi, shikenan sai ya juya akan digadigansa, ya ki yadda da wannan abu, ya juya. Khasirar duniya wal akhirah, Allah ya ce wannan shine wanda ya hasaran duniya da lahira. Wa dhalika huwa al khusranul mubin, wannan kuma shine hasara wanda yake mabayyani. Saboda wannan cuta da take cikin zuciyoyinsu, shi yasa daga abu ya faru a Uhud na jarabawa, aka kashe mutane da yawa cikin musulmai sabon manzo sallama, so sai munafukai suka fara wannan mummunan tunani, suna tunanin kai, to ma anya taimakon Allah zai zo akan manzo Allah kamar yadda yake musu alkawari kuwa? Wa anna amrahu sayadmahil, suka ce kai, wannan abun ma ko addinin ba ɗaiɗaicewa zai ya watse ba, ba zai kai labari ba. Wa fusira bi anna ma asabahu lam yakun bi qadari llahi wa hikmatihi, sannan kuma aka fassara cewa suna tunanin cewa kai, wannan abun da ya faru nan fa ba kaddaran Allah ba ne, ba wani hukunci ba ne, ba wata hikima bace daga wurin Allah, kawai dai musiba ne ya zo kawai ya auka musu. So dukkan waɗannan tunanin guda biyu tunani ne da suke rusa tauhidi. Na farko, in ka tuna Allah ba zai kawo taimako akan addinin shi ba, alhali kuma yayi alkawarin zai taimaki addinin. Dukkan yadda addini ya gamu da jarabawa ya wahala, so insha Allah kuma a je a dawo dole sai taimakon Allah ya zo. Allah ya riga yayi wannan alkawari din. Duk yadda ake ga yayi ƙasa, wani abu yayi sama da ba shi ba, to akwai ran da za a wayi gari kuma addini ya sake juyawa, shine zai yi sama. Ko kuma a wani ɓangare wasu su gamu da jarabawa saboda wata hikima ta Allah, ko kuma rashin cika wasu rukunai da Allah Maɗaukakin sarki ya tsara wa ɗan adam zai cika wa'annan rukunai ɗin. Ya ce fafusira bi inkaril hikimati, an fassara cewa mutanen sun yi inkarin hikima, cewa kenan Allah yana abu haka kawai. Idan Allah ya kawo maka wata musiba, jarabawa, sai kana tunanin kamar haka kawai musibar nan ta zo, ba wai akwai hikima ba ne daga wurin Allah. To ka muzantawa Allah zato, ka mishi mummunan tunani. Ba abin da zai faru face akwai hikima daga gare shi. Rashin lafiya ne kai, akwai hikima daga wurin Allah. Asara ne ta same ka ta dukiya, akwai hikima daga wurin Allah Maɗaukakin sarki. Kowane irin fitina Allah Maɗaukakin sarki yana aiko sa ne da hikimar shi. Ya ce wa inkaril qadari, sannan kuma yin hakan inkarin ƙaddara ne. Wa inkari an yutimma amra rasulihi sallama, sannan kuma muzata zaton sun yi inkarin cewa Allah ba zai taimaki manzon shi ba, bayan kuma Allah ya riga ya alkawarin haka. Wa an yuzhirahu ala dini kullihi, sannan sun yi inkarin cewa Allah ba zai rinjayar da addinin shi akan dukkan addinai ba, wanda kuma alkawari ne daga wurin Allah Maɗaukakin sarki. Ya ce wa hadha huwa dhannu sau'i, wannan shine abin da ake ce ma mummunan zato, alladhi dhannahu almunafiquna, wanda munafikai suka yi, wal mushrikuna, da mushrikai, fi suratul fatihi, a can cikin suratul fatihi. Wa inna ma kana hadha dhannu, wa inna ma kana hadha dhanna saw, ya ce lalle wannan mummunan zato ne, li'annahu dhannu ghairi ma yaliqu bihi subhanahu, saboda zato ne da bai dacewa da Allah Maɗaukaki. Wa ma yaliqu bi hikmatihi, sannan kuma wannan zaton bai dace da hikimar Allah ba. In za ka yi tsammanin wani abu zai faru haka kawai na cutarwa, babu wata hikima daga wurin Allah, to ka muzantawa Allah zato. Wa hamdihi wa wa'adihi sadiqi, sannan kuma inkari ne wajen godiyar Allah, bi ma'ana babu godiya na Allah, sannan kuma inkari ne na cewa Allah Maɗaukakin sarki ba zai cika alkawarin shi wanda yake na gaskiya ba. Saboda Allah Maɗaukakin sarki shine yake da alhamd, yabo da godiya cikin dukkan abin da ya yi. So me yasa ya cancanci yabo da godiya akan kowane aikin shi? Saboda akwai hikima a cikin dukkan abin da zai zartar.
Sai dai kai ɗan adam abun ya bayyana maka lokacin da ya faru ba haka kake son abin ba, amma kuma in za ka yadda da shi ka karɓi wannan abun ko da kana ganin shi akasi ne a wurinka, so za a wayi gari ka tabbatar da cewa lallai hikima ce daga wurin Allah Maɗaukakin sarki, alkhairin shi zai bayyana gare ka. Ya ce faman zanna annahu yudilu al-batila ala al-haqqi idalatan mustaqirratan, ya ce duk wanda yake tunanin cewa zai ɗora ƙarya akan gaskiya, ƙarya ta tabbata akan gaskiya dindindin, ya zuma hillu ma'al haqq ko ma'al haqq, har ya zamanto gaskiyan ya ɓace saboda wannan ƙaryan an tabbatar da ita. Au ankara anna ma jara bi qada'ihi wa qadarihi, ko mutum yayi inkarin cewa abu ya faru ne da hukuncin Allah da kuma ƙaddaran Allah. Au ankara an yakuna qadaruhu li hikmatin balighatin, ko mutum yayi inkarin cewa hikimar Allah, bi ma'ana abin da ya faru ba saboda wata hikima ba ce cikakkiya daga wurin Allah, akwai abin da Allah yake nufi na alkhairi ga bayi, shi yasa ya farar da wannan abun. In kai inkarin haka, yastahiqqu alaiha alhamd, bi ma'ana kai inkarin cewa wannan abun ba daga hikimar Allah ba ne wanda Allah ya cancanci godiya a kanta. Bal za'ama anna dhalika limashi'atin mujarradatin, mutum kawai yayi zaton wai kawai wannan abun ya faru ne saboda wata mashi'a haka kawai ba wata manufa a ciki. Wannan gobarar da aka yi haka kawai ta faru babu wata manufa ta Allah a ciki. Wannan hadari da aka gamu da shi haka kawai babu manufa ta Allah a ciki. Yace wannan mummunan tunani ne zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, mummunan zato ne ga Allah Maɗaukakin sarki. Shine ya ce fadhalika dhannul ladina kafaru, Allah ya ce wannan zato ne na kafurai. Fawailul lil ladina kafaru minan nar, sannan kuma azaba ya tabbatan ma waɗanda suka kafirta daga azabar wuta. Allah Maɗaukakin sarki ya zarge su saboda zato, abin da kawai ɗan adam yake tunani. Dole ya zamanto tsakaninka da Allah kyakkyawan tunani ne, sannan kuma dole ka yarda cewa dukkan abin da ya faru ƙaddara ne daga wurin Allah, da kuma Allah ya ƙaddara abun akwai hikima na dalilin ƙaddara wannan abun. So kai ɗan adam abin da za ka yi shine sai ka gode wa Allah akan abin da ya wanzar. Ya ce wa aktharun nasi yadhunnuna billahi dhanna sau'i, ya ce ai ma mafi yawan mutane duk suna yi wa Allah irin wannan zaton cikin ababen da yake samun su. Mafi yawan mutane fi ma yahtassu bihim, cikin abun da ya shafe su, in wani abu ya same ka baka so, ɗan adam sai ya yi wannan. Mafi yawan mutane sai fara tunani akan wannan abun, bai iya yadda cewa wannan abun hikima ce daga Allah Maɗaukakin sarki. Wa fi ma yaf'aluhu bi ghairihim, da abin da Allah yake aiwatarwa da waninsu, abu ya samu wani mutum sai kaga abin kaman ba wata hikima ba. Wala yaslamu min dhalika illa man Arafa Allah, ya ce ba wanda zai kuɓuta daga irin wannan tunanin sai mutumin da ya san Allah sosai. Sai ka san Allah, ka san yadda ayyukan Allah yake, ka san hikimansa a cikin komai da komai. So ya koru ga Allah a ce ya aiko wata abu kawai don fitina zuwa gaba. A'a, dukkan abin da zai yi akwai hikima a ciki. Sai dai la'alla ba za ka iya kewayewa da ilimin wannan ba. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Bayi ba su isa su kewaye da ilimin Allah ba sai abin da shi Allah Maɗaukakin sarki ya so. Shi yasa muka sha buga misali da tafiyan Musa da Khidir, saboda a ciki Annabi Musa yana da shari'a irin shari'o'inmu. A cikin tafiyar abin da Annabi Musa ya gani dukkan su ababen inkari ne, amma a wajen Khidir kuma shi kuma ababe ne wanda suke na hamdala, abun godiya in sun faru. Ya fasa jirgin talakawa a cikin ruwa ana tafiya, Khidir ya ɗau abun fasa jirgi kawai fara huda jirgi. Annabi Musa ya ce, ya za ka yi ka huda wannan jirgi? Mutane sun taimake mu, sun ɗauke mu, za su kai mu hayi. Ya ce mun yi alkawari da kai babu tambaya. Aka tafi gaba ya je kashe yaro. Annabi Musa ya ce a wannan ka zo da abun kyama, ka kashe yaro wanda bai kai munzilin balaga ba. Laqad jita shay'an imra. Suka sake tafiya gaba, Aka ɗaga katanga na wasu mutanen da ba su san ko su waye ba, ba su taimake su ba. Nan ma Annabi Musa yake cewa law shi'ta lattakhadta alaihi ajra. Sai ya ce qala hadha firaqu baini wa bainik. Annabi Musa ya yi tambaya ta uku cikin hikima ko? Ya ce ai da ka so sai an biya ka lada. To Khidir kuma yana samun ilimi kai tsaye daga wurin Allah, ya gane tambaya ne. Sai ya ce hadha firaqu baini wa bainik, an zo ƙarshe, rabuwa ya iso. Amma sa'unabbi'uka bi ta'wili ma lam tastati alaihi sabara, zan baka labarin duk ababen da ka gagara haƙuri a kansa. Kaga wancan jirgin ruwa, ya ce na wasu talakawa ne, lokacin da suka ɗauke mu za mu je hayi, akwai sarki a tsallaken ya sa rundunar shi duk sabon jirgin da ba illa a karɓa a buga mishi tambari, ya zama jirgin gwamnati. Ya ce da na huda jirgin in suka je ba za a karɓa ba, za a ce wannan jirgin na da huji, in sun dawo sai su gyara kayansu. Ya ce lokacin da na kashe yaro, yaron kangararre ne, yana da iyaye salihai, in ya girma zai rinjaye su, da shi da su duk za su zama mutanen banza, in sun mutu sai tafiya wuta, mutum uku. Ya ce da muka kashe shi, Allah Maɗaukaki ya ce zai canza musu wani ɗa na gari. So shi kuma yaron shi ma an taimake shi, an kashe shi tun bai yi laifin ba, bai yi kangarar da zai yi ba. So in yanzu an kashe shi sai ya tafi aljanna, baban shi da maman shi a aljanna, ɗan uwan shi, ƙanin shi a aljanna, duk sun haɗu a cikin gidan aljanna. Kaga hikima ta Allah. Ga wancan katanga. So dukkan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya zartar akan bawan shi, to akwai hikima a ciki. So abin da kaɗai Allah Maɗaukakin sarki yake so shine bawa ya karɓi abun kyakkyawan karɓa, ya karɓa kuma yana mai godiya ga Allah. Dama mu ambata cewa shi Asabar, malamai sun kasa mutane gida uku ne a kai. Kowa yana nan a matakin gwargwadon imani shi. Akwai wanda abun zai ta damun shi, amma saboda ya san hikimar Allah yana ta kore abun. Yana ta korewa, yana kawo wa zuciyarsa tunanin cewa wannan hikima ce ta Allah, kaddara ce ta Allah, ba yadda na iya, zan yi haƙuri a kai. So zai samu ladan wannan Asabar ɗin da ya yi, kuma shine abin da ake so. Wanda yake kuma arrida, shi yadda abun ya faru ba ruwan shi, bai ma wani tada hankalin shi a kai ba, kuma bai dame shi ba, amma kuma abun na da zafi, da wani shi ya samu wanda bai san hukuncin Allah ba, watakila ma sai ya zama sanadin hawan jinin shi, daga nan shi ma sai ya wuce. So amma shi bai damu ba, bai taɓa kwanciya minti 2 ko minti 1 yana tunani abun ba, da ya kwanta zai baccin shi kawai kamar ba abin da ya faru. Arrida kenan bi qadrillah. Akwai wanda kuma da abun ya faru ma sai ya ta farin ciki, da ka gansa akwai bushara har cikin zuciyar shi, yana jin daɗi. Me yasa? Saboda alama ce ta son Allah a gare shi da Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce shi. Saboda Allah yakan jarabci bayi, imma don in suka ci jarabawa su samu wani matsayi ranar tashin alkiyama, imma in suka ci jarabawan zai ba su wani matsayi a nan ta rayuwar duniya, imma akwai wata fitina mai girma da take tinkarar su za a kawar musu da ita, sai a kawo jarabawa. So mun karanta labarin waɗansu mutane guda uku, a'ama da aqra da abrasu, a hadithin baya, yadda Allah ya jarabce su, guda biyu suka faɗi, ɗaya daga cikinsu ya ci jarabawa. Sau da haka shine yake cewa mafi yawan mutane cikin abin da ke samun su ko ya samu waninsu, ya ce za ka samu suna munanta zato ga Allah. Wala yaslamu min dhalika illa man Arafa Allah, ba wanda zai iya kuɓuta daga haka sai wanda ya san Allah. Wa asma'ahu, ya san sunayen Allah, abinda sunan ya kunsa. In ka san sunayen Allah da abinda sunayen suke nufi, to ba abinda zai same ka ka damu. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya fi ka son kanka, ya fi ka son kanka. Yake cewa wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Allah ya ce kar ku sake ku kashe kawunanku. Me yasa? Sai Allah ya ce domin Allah yana tausayin ku. Inna Allaha kana bikum rahima. Allah Maɗaukaki yana tausayin ku. Ubangiji yana son ka sama da yadda mahaifiyarka take son ka, sama da yadda take son ka. So don haka dukkan abin da zai aiko zuwa gare ka yana nufin alkhairi ne, akwai hikimar shi da ta hukunta haka. Shine ce in ka san sunayen Allah ma'anansu, ka san siffofin Allah abin da suke nufi, wa mujaba hikmatihi wa hamdihi, sannan kuma ka san abin da hikimomin Allah suke gudanarwa, wa hamdihi, da kuma cancantan yabon Allah. Allah ya cancanci yabo ne 100%, ba wai ta wani ɓangare ba. So don haka idan ya aiko maka wani abu wanda baka so sai kai fushi, to kana ga Allah bai cancanci yabo ba a nan, saboda yayi abun da babu hikima. To tunda ya ce ka yarda da cewa lahul hamdu fil ula wal akhirah, ya cancanci yabo tun farko har zuwa ƙarshe, duniya da lahira. So don haka babu abin da Allah Maɗaukakin sarki zai hikimarsa za ta kawo a kanka sannan kuma ka tafi kana fushi. Sannan idan ka ɗauki wannan aƙida ta tauhidi, ka hutar da ranka, saboda ko ka yi fushin ba zai iya canza ƙaddarar ba, sai dai ya zamanto fitina guda biyu. Jarabawar ta riga ta same ka da zafinta, sannan kuma ga faɗuwa jarabawar, baka da wani sakamako a wurin Allah sai ma fushin Allah. So kaga abu guda biyu. Amma in ka karɓi hikima ta Allah, kai godiya a kanta, ranka yana ya ji daɗi. So yanzu ka ci jarabawa, kuma daman fitinar kan ta riga ta auku, ba mai iya kawar da ita daga kanka. Ya ce falyatani labibun nasihu li nafsihi bi hadha. Ya ce to don haka mai hankali mai ma kanshi nasiha, ya ce ya lura da wannan abun, ya ɗauki wannan abun ya sa shi a cikin ƙa'idodi na rayuwarsa da zai dinga gudana a kai. Duk abin da ya same ni wanda ba na so, zan karɓe shi kamar yadda nike karɓar jarabawar da nike so. Yanzu ka ɗauki wannan, yana daga cikin ƙa'idodin da za ka gudanar da rayuwarka a kai. Dukkan girman fitina za ka yi haƙuri a kanta. Annabi Yaqub ɗansa Yusuf ya ɓata, babban abin da yake damun shi ya hango hasken annabta a cikin rayuwar Annabi Yusuf. Gashi kuma Allah ya jarabci zuciyar shi da son Annabi Yusuf alaihi salam. So amma tsawon lokaci yana ƙarƙashin wannan jarabawa ɗin, amma abin da yake cewa inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah. Yace da damuwansa, bakin cikin shi da kukan shi a wurin Allah kawai yake kaiwa, yana kai su ne kawai zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. So don haka yake cewa mai hankali, falyatani labibun nasihu li nafsihi bi hadha. Dukkan mai hankali kuma wanda yake makansa nasiha. Akwai wanda baya makansa nasiha, kullum zuciyar mai take so kawai ita yake tambaya, mai take so sai a yi mata. Shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa, ko kana da labarin wanda ya mayar da son zuciyar shi ya zama shine Allahn shi? Saboda Allah ne yake ce ma bayi yi sai ku yi, bari sai ku bari, ko kuna so ko ba kwa so. To shi kuma wani son zuciya ne take mishi haka, kai sai yayi, bari sai ya bari. So don haka baya ma kansa nasiha. Amma ya ce me mutum ya kula inda yana da hankali kuma in yana ma kansa nasiha, wal yatub ila Allah, ya ce ya tuba zuwa ga Allah kan ababen da suka same shi bai ma Allah kyakkyawan zato ba, don laifi ne mai girma. Allah ya yi abu da hukunci ya nuface ka da wani alkhairi zai jaraba ka, sannan kuma ka yi fushi, ka yi mummunan zato akan abin da ya jarabce ka da shi. Ya ce to ka tuba zuwa ga Allah. Wal yastaghfirhu, sannan ka nemi gafaran Allah, min dhannihi bi rabbihi dhanna saw, saboda mummunan zaton da ya taɓa yi wa ubangijin shi. Duk mummunan zaton da ka taɓa ma Allah, da yawan mutane ababe sun same su ba su so, suka yi fushi, damuwa, tashin hankali. Wani kan ma kowa gwargwadon nisan shi da sanin Allah gwargwadon yadda yake. Wani kan ma ai ta ba da haƙuri ba zai haƙura ba, ayi ayi sai ran da ya gaji da kanshi sai dawo kuma sai ya haƙura, haƙurin da ba a samun lada a ciki. Sai ya ce walau fattashta man fattashta, ya ce da za ka binciki duk wanda za ka bincika, la ra'aita indahu ta'annutan alal qadari, ya ce sai ka samu yana da ɗan wani matsala akan ƙaddara. Duk wanda za ka bincika, in za ka bincike shi za ka samu yana da ɗan wani guntun matsalan shi akan ƙaddara. Akwai abun da kwata-kwata shi bai yadda ya same shi ba, in kuma ya same shi yana ga kawai ba nasara ba ne, ba alkhairi ba ne. Ya ce wa malamatan lahu, za ka samu yana da ta'annuti akan ƙaddara, yana da kuma zargi akan ababen da suka same shi baya so. Wani sai ce da bai yi kaza ba, da na yi kaza, ina ma da abu kaza. Ya ce wa annahu kana yanbaghi an yakuna kaza wa kaza, sai ka je na cewa kai ina ma da kaza da kaza ne, ai da ya dace a ce kaza da kaza ne. Fa mustaqillun wa mustakthirun, ya ce akwai wanda yake nashi da yawa, akwai wanda nashi ɗan kaɗan.
Zai ɗan yi mummunan zaton kaɗan, wani kuma ya dinga yi kenan, zai yi mummunan zato da yawa. Ya ce wa fattish nafsaka, don haka kai mai sauraro da ake magana da kai, ce kai ma ka bincika kanka. Fattish nafsak, binciki kanka, ka taɓa yin haka ko kana yin haka? Ya ce hal anta salimun, shin ka kuɓuta baka yin haka, baka taɓa yin haka ba? Sai ce fa in tanju minha tanju min dhi azimatin wa illa fa inni la ikhaluka najiya. Yace fa in tanju minha, idan ka bincika kanka sai ka samu kai ka tsira baka cikin masu yin haka. Yace tanju min dhi azimatin, ya ce to hakika ka tsira daga babban fitina. In dai ka binciki kanka kai komai ɗaya ne a wurinka, in dai Allah ne ya aiko, ka yarda da kaddarar Allah. Yace to yana ma albishir, ka kuɓuta daga babban jarabawa. Yace wa illa, in kuma ka samu ba haka ba kai ma kana yi, ya ce fa inni la ikhaluka najiya, ya ce bana tsammanin zaka kai labari. In dai a lahira aka yi bincike aka same ka da haka, to sai dai kuma in Allah ya lulluɓe ka da wata afuwa, amma dai an kama ka da laifi. In dai aka samu akan kaddara kai sai abin da kake so, abin da baka so kuma kada ya same ka. Alhali kuma annabawa, manzanni, makusanta Allah, duk muna da tarihin yadda rayuwa ta gudana kansu. Akwai jarabawa da yawa, akwai rashin lafiya, akwai tsarewa, akwai ababe wanda ba su kirgu ba. Fi masail, ya ce cikin babin akwai darussa kamar haka. Al'ula, darasin farko, tafsiru ayati Ali Imrana. Mun karanta tafsirin ayan na cikin suratu Ali Imrana, shine yadhunnuna billahi ghayra al-haqqi dhanna al-jahiliya. Yace athaniya tafsiru ayatil fatihi, mun karanta ma'anan ayan nan da take cikin suratul fatihi, adh-dhannina billahi dhanna saw alaihim da'iratu saw. الثالثة abu na uku, al-ikhbaru bi anna dhalika anwa'un la tuhsar. Yace sannan kuma an ba mu labarin cewa ashe shi din ma muzata zato din, mummunan tunanin kala-kala ne, ba za a iya kirge su ba, kowa da kalan nashi, wani nashi babba, wani ƙarami, wani kaɗan, wani da yawa. الرابعة abu na huɗu, annahu la yaslamu min dhalika illa man Arafa al-asma'a was-sifati wa Arafa nafsa. Yace sannan kuma mun karanci cewa ashe ba wanda zai iya kuɓuta daga wannan muzata zaton sai gwargwadon yadda ka yi zurfi a cikin sanin sunayen Allah, siffofin Allah, sai gwargwadon yadda ka yi nisa a ciki, kana ƙara nisa, kana ƙara fahimtar hikimar Allah, kana ƙara tafiya a ciki, kana ƙara gane rayuwar ba abin da ke hannunka sai abin da Allah ya so. Kai dai kawai an gindaya maka waɗansu asbab, waɗansu sabubban rayuwa da Allah ya ce dole ka bi su, ka bi su, amma kuma ba su suke ba da natija ba, Allah shi yake ba da natija. Kai kuma lallai dole ka bi su, amma komai yana hannun Allah. Innal amra kullahu lillah, Allah ya ce gaba ɗaya komai a wurin Allah yake. Babu ma ja'a fi munkaril qadari, babi ne da zai muna bayani dangane da mutumin da ke musun kaddara. Mutumin da yake musun kaddara, abu ya same shi bai yadda da abun ba, saboda shi ba haka ya so ba, kuma ba haka ya tsara ba. So don haka sai a samu matsala. Matsalar nan ba sai ya faɗe ta a baki ba, a zuciyar shi, a aikin shi, wannan zai bayyana. So don haka babin zai magana kan mai inkari na ƙaddaran Allah. Ya ce wa ƙala ibn Umara, Abdullahi ɗan Sayyidina Umar yake cewa wallazi nafsu bin Umara biyadihi, ya ce na rantse da wanda numfashin ɗan Umar ke hannun shi, yana rantsuwa da Allah kenan. Ya ce law kana li ahadihim mithlu Uhudin dhahaban, ya ce wallahi da a ce ɗayansu yana da abin da ya kai girman dutsen Uhudu na zinari, thumma anfaqahu fi sabilillahi, sai ya ɗauki wannan dukiyar gaba ɗaya sai ya ba da ita domin neman yardan Allah. Ya ce ma qabilahu Allahu minhu, Allah ba zai taɓa karɓa ba daga gare shi, hatta yu'mina bil qadari, har sai ya imani da ƙaddara, har sai ya imani da ƙaddara. Lokacin da wasu suka zo suka baiwa Abdullahi ɗan Sayyidina Umar labarin wasu suna inkarin ƙaddara, cewa suna ga abu kawai yana iya faruwa ne da kai kawai haka bagatatan kawai, accidentally kawai sai abu ya same ka.
Ba an kaddaro ba ne. Shine sai Abdullahi dan Umar ya ce a ya ce ya rantse da wanda numfashin shi ke hannun shi, da wayancan mutanen sun aje dukiyar da ta kai girman dutsen Uhud zalla zinari, su ɗauka su bayar don neman yardan Allah, ya ce Allah ba zai karɓa ba har sai sun yi imani da kaddara. Thumma stadalla bi qawli nabi sallama, Sayyidina Umar sai ya kafa dalili da faɗin manzon Allah. So sahabban manzon Allah sallama su ma in suka yi magana suna kawo dalili da faɗin manzon Allah sallama. So don haka shine addinin musulunci, dukkan wata magana ka jingina ta zuwa ga fadar manzo Allah ko zuwa ga nassi na alkur'ani. Amma in ta yanke a hanya to an samu matsala. Wa ya gaya maka ka ce malaminka, malaminka wa malam wane, daga can sai aka rasa kuma ta ɓata, ba hadisi babu aya. Sai mutum bai yi aiki da wancan maganan ba, shine abin da ya daidai. So don haka sai Abdullahi dan Umar ya kafa hujja da hadisin Annabi sallama, yake cewa al-imanu, manzo Allah ya ce imani an tu'mina billahi, shine kai imani da Allah, wa mala'ikatihi da mala'ikun Allah, wa kutubihi da littattafan Allah, wa rusulihi da manzannin Allah, wal yawmil akhir da ranan ƙarshe, wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, sannan kuma kai imani da kaddaran Allah na sharri ko na alkhairi. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito shi. Wa an Ubadata bin Samiti annahu qala li ibnihi, an karbo daga Ubada dan Samit yake cewa dan shi, ya bunayya, ya ce ya kai ɗana, innaka lan tajida ta'amal imani, ya ce ba za ka taɓa ɗanɗanan zaƙin imani ba, hatta ta'alama annama asabaka lam yakul liyukhti'aka, har sai ka san cewa duk abin da ya same ka can dama ba mai kuskure maka ba ne. So in baka da wannan to za ka yi ikirarin imani, amma ba za ka dinga jin daɗin shi a cikin zuciyarka ba. Amma duk radda aƙidarka ta zama haka, so daga nan ne kuma za ka fara jin lallai ka gamsu da duk hukuncin Allah kuma kana jin daɗin haka. Wa ma akhta'aka, ya ce duk abin da ya kuskure maka, lam yakul li yusibaka, dama can Allah bai kaddaro abin zai same ka ba. So kaga dukkan wanda yake da wannan aƙidan ba maganan zuwa neman taimako wajen wani malami mai sihiri ko ma ila zalik. Idan ka ga wancan kan daman ya kai gaya wajen rashin bai san yadda kaddarar Allah take ba, ya kai matuƙa, ya kai makura, har zai je neman wani abun da ke wurin Allah a wajen wani Allah. In kuma ya samu biyan buƙata sai ya sake fadawa cikin wata mummuna haɗari. Shine lokacin da ya samu biyan buƙata, Allah ne ya biya bukatan. Yanzu kuma maimakon ya yi wa Allah godiya sai ya je ya biya tukwici a wajen wani mutum ɗan uwan shi, saboda me yasa aiki yayi, sai ya ce aiki ya ci kenan wancan yayi, sai ya je ya biya tukwici. Saboda wannan akwai, saboda rashin sanin Allah yakan wautantar da hankalin ɗan adam. Mutumin da kai kafi shi yana azurtantuwa da kai, bi ma'ana abin da ka kai mishi me yasa ba zai yi aiki shi ya samu ba kai tsaye, kamin ka zo ya kamata shi kan wadatacce ne. Allah Maɗaukakin sarki da yake ta cewa bayi su roƙe ni, akwai haraji da ake biya? Babu haraji. In an biya ma buƙata ba haraji. So dukkan bawan da ya san wannan ya san komai a hannun Allah yake. Yake cewa duk abin da ya kuskure ma dama can ba zai same ka ba. Yace sami'tu Rasulullah sallama, na ji manzo Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya kulu yana cewa inna awwala ma khalaqa Allahu al-qalama, farkon abin da Allah ya halitta shine alƙalami. Faqala lahu uktub, sai Allah ya ce da alƙalamin ka rubuta. Faqala rabbi wa madha aktubu, sai alƙalamin ya ce ya Ubangiji mai zan rubuta? Qala uktub maqadira kulli shay'in hatta taquma as-sa'a. Allah ya ce ka rubuta mishi duk wata ƙaddaran da zai faru har zuwa ranar tashin alkiyama, dukkan abin da zai faru. Shikenan alƙalami sai ya hau rubutu. Ka san ba irin alƙalamin ka ba ne daga nan ko? Alƙalami ne wanda yake na ƙudura ta Allah, ya rubuta komai. Wannan sahabi yake cewa ya bunayya, ya ce ya kai ɗana, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi ya kulu, ya ce kuma na ji manzon Allah yana cewa man mata ala ghairi hadha, duk wanda ya mutu ba akan wannan aqidan ba, falaysa minni, to baya tare da ni. Man mata ala ghairi hadha, wanda ya mutu ba da wannan tunanin ba cewa komai kaddara ne daga wurin Allah, Yake cewa falaisa minni, manzo Allah ya ce wannan baya tare da ni. Wa fi riwayatin li Ahmad, a cikin riwayar Imam Ahmad, inna awwala ma khalaqa Allahu ta'ala al-qalama, farkon abin da Allah maɗaukaki ya halitta alƙalami. Fa qala lahu uktub, Allah ya ce da shi rubuta. Fajara fi tilka sa'ati bima huwa ka'inun ila yawmil qiyama. Alƙalamin sai ya fara rubutu har sai da ya rubuta duk wani abun da zai faru ila yawmil qiyama, zuwa ranar tashin alƙiyama. Wani wuri Abdullahi dan Abbas yake cewa bayan wannan rubutun aka yi shekara 50 ko 50,000, sannan sai Allah ya halicci ƙasa. Bayan rubutun an yi an ajiye shi yana ajiye, sai bayan shekara 50,000 sai kuma aka halicci ƙasa. Wa fi riwayatin ibn Wahab, riwayar Ibn Wahab, qala Rasulullah sallama, manzo Allah ya ce faman lam yu'min bil qadari khairihi wa sharrihi ahraqahu Allahu bin nar. Yace duk wanda bai yi imani da ƙaddaran Allah na sharri ko na alkhairi ba, to Allah zai kona shi da wuta. Ahraqahu Allahu bin nari, Allah zai kona shi da wuta. Don haka musulmi ka cire ranka akan komai, kai aikin da aka dora maka, shine al-ittikhadhu bil asbab, riƙan dalilai. Dalilai kuma ka riƙe su da ƙarfi da ƙwazo, ka zama kai ne a sahun gaba gaba, ka zamanto kai ne a sahun gaba gaba wajen nema. Manzala sallama ya sha buga misalin, in zai yi misalin tawakkali sai yayi da tsuntsu, saboda tawakkalin tsuntsu ya dogara ga Allah. Saboda shi tsuntsu kullum zai fita nema, kullum zai fita nema, amma kuma ba shi da store da yake ajiyewa, bai da shago, bai da kaza, akwai tawakkali, amma kuma yana rigan kowa tashi, da sassafe yake samako sai ya fita. So wannan shine riko da dalili, kai samako, kai aiki sosai tukuru, ka nemi duk hanyar da ake bi a samu abu. Ibn al-Qayyim yake cewa akwai mutanen da suka bata ta hanyar cewa dukkan abin da Allah ya kaddara shi zai faru, don haka ba sai ka yi riko da sababi ba, kawai ka yi zaman ka yadda kake so, in Allah ya so shi kenan sai ka samu abin da, kamar iska ce in ta kaɗa gagashi duk yadda aka yi da shi sai ya tafi. Suka ce duk inda rayuwa ya da kai, in ya kaɗa ka wajen alkhairi, in ya kaɗa ka, ya ce wannan sai suka bata da haka. Wasu kuma suka ce a'a, babu kaddara a cikin komai, kawai ka yi aiki, aikin ka shi zai baka. Sai suka bata. Ya ce to abin da shari'a nassosa suka nuna shine komai Allah ya kaddara, amma kai kuma ya sa ka bi sababin samun abin. Ya kaddara za ka ƙoshi a rayuwa, amma baka cin abinci ne, in ka jinwa da ka ci abinci sai ka ƙoshi. Shine sababi. In ka ji kishi sai ka sha ruwa, da kana son ɗa sai ka yi aure, ba za ka yi ta roƙon Allah ɗa ɗa ka ce, amma ba za ka yi aure ba. So kowane abu akwai asbab nashi. So don haka ya ce duk wanda bai imani da wannan ba Allah zai kona shi. Wa fil musnadi was sunani an ibn ad-Dailami, daga ibn ad-Dailami kala ya ce ataitu Ubayy bin Ka'ab, na zo wajen Ubayy dan Ka'ab, fa qultu fi nafsi shay'un min al-qadari, sai nace da shi a raina ina samun wani dan kaikayi dangane da kaddara, wani abun in ya same ni sai in dinga jin kai me yasa ba haka ba ya so. Yace fa haddithni bi shay'in, to ka bani labarin wani abi, la'alla Allah yudhibuhu min qalbi, ya ce ta yi in ka gaya min wani abu Allah ya tafiyar da wannan abun daga zuciyana. Faqala, sai ya ce da shi law anfaqta mithla uhudin dhahaban, da zaka ciyar da abin da ya kai girman dutsen Uhudu, ma qabilahu Allahu minka, Allah ba zai taba karɓa daga gare ka ba, hatta tu'mina bil qadari, sai ka imani da kaddara. Wa ta'lama anna ma asabaka lam yakul liyukhti'aka, sai ka san duk abin da ya same ka dama can ba zai kuskure ma ba. Wa ma akhta'aka lam yakul liyusibaka, duk abin da kuma ya kuskure ma dama can ba zai same ka ba. Walau mitta ala ghairi hadha, in zaka mutu ba akan wannan aqidan ba, lakunta min ahlin nari, zaka zamanto cikin yan wuta. Qala ya ce fa ataitu Abdullahi bin Mas'ud, sai na sake tafiya wajen Abdullahi dan Mas'ud. Wa Hudhaifata bin al-Yamani, na sake zuwa wajen Hudhaifa dan Yaman, duk sahabban manzon Allah ne manya. Wa Zaid bin Thabit, na tafi wajen Zaid bin Thabit. Fa kulluhum haddathani bi mithli dhalika, kowannen su ya bani irin wannan labari. Ani nabi sallama, kuma ya jingina labarin cewa daga manzon Allah ne. Hadithun sahihun, ya ce hadithi ne ingantacce. Rawahu al-Hakim fi sahihihi, Imam al-Hakim ya ruwaito shi a cikin ingantaccen littafin shi. So don haka wannan babi abin da yake gaya muna ga baki ɗayansa shine ababe ne da suke da alaƙa da Kaddara dole ne mutum ya yi imani da shi. So da wannan ne kuma zai rayu akan rayuwa ta al'iman. Masail da ke cikin babin, ya ce al'ula, mas'ala ta farko, bayanu fardil imani bil qadari, bayanin wajabcin imani da kaddara. Athaniya, abu na biyu, bayanu kaifiyatil imani, an yi muna bayanin yadda imanin yake. Dole ka yadda ko me ya zo kawai abun godiya ne ga Allah, abun yabo ne ga Allah. Shi kuma Allah ya yi alkawari cewa la in shakartum la azidannakum, in dai har kuna godiyan to ƙari na zuwa na alkhairi, ni'imomi suna zuwa. Yace ihbatu amali man lam yu'min bihi, mun karanta cewa duk wanda baya imani da kaddara aikin shi zai lalace. Arabi'atu, abu na huɗu, al-ikhbaru anna ahadan la yajidu ta'ama al-imani hatta yu'mina bihi. Mun karanta cewa wani ba zai iya samun ɗanɗanon imani ba sai ya imani da kaddara. Alkhamisatu, na biyar, zikiru awwali ma khalaqa Allah. Mun karanta farkon abin da Allah ya halitta shine alƙalami. Wasu na cewa manzon Allah hadithin bai inganta ba. Alƙalami shine farkon abin da Allah ya halitta cikin mutane, annabi Adam. As-salisatu, abu na shida, annahu jara bil maqadiri fi tilka sa'ati ila qiyami sa'a. Mun karanta cewa an rubuta duk abin da zai faru zuwa tashin alkiyama. Mun sha karanta nau'uka na bajet da Allah Maɗaukakin sarki yake yi wa bayi har kusan kala huɗu ko so wannan shine bajet na farko. Asabi'atu, abu na bakwai, bara'atu sallama mimman lam yu'min bihi. Manzon Allah ba ruwan shi da wanda bai imani da kaddara ba, ya ce laisa minni, baya tare da ni. Athaminatu, abu na takwas, adatu salafi fi izalati shubhati bi su'alil ulama. Yace sannan mun karanci halin magabata, in suna da abin da yake dan damun su sai su je su tambayi malamai. So don haka duk abin da kake da kaikayi akai, je kai tambaya a baka dalili da hujja. At-tasi'atu, abu na tara, annal ulama ajabuhu bima yuzilu shubhatahu. Yace sannan kuma mun karanta yadda malaman suka bashi amsan abin da zai kawar masa da shubha, shine suka kawo masa hadisan manzon Allah. Wa dhalika annahum nasabul kalama ila rasulullah sallama faqat, ta yadda suka jingina maganar zuwa ga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. So wayannan su ne ababen da darussa da ke cikin babin. Muna fatan abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure akai Allah ya gafarta mana, ya nuna mana daidai, ya kuma ba mu ikon bin daidai din.